أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tsaya ka saurari wannan sirri, mutanen Algeria, kamar Togo da Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran jihohin da suke cikin Najeriya. Ina muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi a koda yaushe. Insha Allah, ga wani sirri na ban mamaki, sirrin mallaka, sirrin janyo hankali, kiranyi da izinin Allah. Abu na farko da zaka fara yi, ka fara yin subscribing, ka zaɓi alamar all, sannan kai sharing ɗinsa insha Allah, domin ƴan uwa musulmi su gani su amfana. Kuma duk lokacin muka ɗora sabon karatu a wannan makaranta tamu, insha Allah za ka gani, kuma kai ma za ka kalla, kuma kai share, kai amfana, mu ma mu amfana. Ina muku fata alkhairi da fatan muna lafiya. Domin samun ƙarin bayani akan kowane kalar sirri mutum yake ya ɗauka ya kuma ga cewa bayanan nasa akwai abin da bai fahimta ba, to kai mana magana a WhatsApp, kai magana a namba ta farko. Idan ba amsa ba, sai kai magana ta biyu insha Allah, ko kuma duka ka haɗa kai saving ɗinsu a wayarka, sai kai mana magana a WhatsApp. Ta yi ana cikin ujila, wannan da wannan ba za a iya cewa ko da yaushe ana kan layuka duka ba. Ina muku fata alkhairi daga naku Sharif Umar Mahdi. Ka samu ƙwayaye kamar haka guda biyu, ko gun masu shayi za ka iya saya. Kowane ɗaya sai ka rubuta masa "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", sannan sai ka rubuta kuma "makisina fihi abada" duka a jikin ƙwai ɗaya. Haka za ka rubuta kowane ƙwai ɗaya insha Allahu. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", sai ka rubuta, sai ka juya ƙwan, sai ka rubuta "makisina fihi abada". Wannan mimun ɗin za a buɗe. In ka buɗe, ka saka sunanka, ka saka sunanta insha Allah a ciki. Eh, da izinin Allah. Bayan ka sassaka duka insha Allahu, da maka ake rubutawa, ko ka samu baƙan maka ko ka samu jan maka, cikin biyu ana samun guda ɗaya. Akwai wani turare da ake kira Kowa Na So, ana sai da shi a shagon sai da turaruka na malamai, ka siyo shi insha Allah, bai da wani tsada. Eh, wannan ƙwai sai ka saka, sai ka samu ruwa, ruwa kamar rabin kofi, sai ka saka wannan ƙwayaye, sai ka ɗauki wannan turare sai ka zuba a ciki, sai ka ajiye wannan ƙwayaye a gabanka. Bayan ka yi alwala, kai nafila raka'a biyu, ka gama miftahul amal ɗinka insha Allah, sai ka fara wuridin makisina fihi abada, kai 1111, sai kai "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", shi ma kai 1111, sai ka ɗauki wannan ƙwayaye ka ɗaure su a leda duka haɗa ruwan insha Allah. Idan ka ɗaure insha Allah, sai ka haƙa rami iya gwiwa hannu, sai ka binne. Da izinin Allah, a lokacin da ka gama wannan aiki, rana ba za ta faɗi ba, ba za a yi 24 hours ba, ba za a yi kwana 3 ba. Da izinin Allah, a wannan lokaci da ka kammala wannan aiki insha Allah, sai ta maka kira ƙaranci 15 ko sama da haka. Ke ma idan ke kika yi wa saurayinki, sai ya miki hakan da izinin Allah. Eh, wannan kiranye ne kuma mallaka kafe soyayya ne sahihin mujarrabin. Eh, insha Allah. Ga duk masu buƙatar mu gabatar masa da wannan aiki, mutum zai iya tuntuɓar mu a WhatsApp. Abinda kuma ba a gane ba na bayanansa, za a iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko a yi mana kira domin jin ƙarin bayani a kai. Insha Allah, akan kowane aiki, mallaka, sihiri, karya sihiri da sauransu duka, mutum zai iya tuntuɓar mu. Ina muku fata alkhairi daga Sharif Umar.